Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanadin Mahaifina kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna fitowa daga famasi, Rayyan ya kalli Khalil ya ce, "Amma mene ya samu Jannat?" Ba wani abu ba ne, kawai tana fama da zazzaɓi ne. Ya san ba gaskiya ba ne, kawai murmushi yayi. Suna kai maganin, Rayyan ya musu sallama ya tafi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Dade kwanan shi 3 a asibiti aka sallame shi. Bikin Sa'ad da Zulaihat kuma an saka rana. Shirye-shirye yake abinsa, bai san halin da Jannat take ciki ba. Ba bai nemi ya sani ba, don bai ma san Safina ta rasu ba. Ta ɓangaren Rayyan kuwa yana ta bincike. Yana so ya gano mene ya faru da Jannat, kuma ya gano, sai dai bai samu asibitin da take ba. Bayan wata 7, passengers ɗin da suka taho daga Florida zuwa Kano suna suke ta tururuwar sauka daga jirgi. Yana sauke kafarsa ya ji gabansa ya yi mummunan faɗuwa. Sai da ya yi addu'a sannan ya ƙarasa sauka. Motar da ya saka a zo ɗaukarsa daga gidansu tuni direba ya zo. Da sauri direba ya karɓi trolley ɗinsa ya saka a boot. Sannan ya buɗe masa motar ya shiga, ya zagaya ya shiga motar. Yallaɓai, barka da sauka. Yauwa, Samman, da fatan na same ku lafiya. Duk kowa lafiya? Masha Allah, gidana za ka kai ni. Mai gida ya ce a kai ka can, domin gidan naka babu kowa. A Safina fa ba ta gidan? Eh, haka dai ya ce babu kowa a gidan naka. A zuciyarsa ko cewa yi, amma me yasa aka ɓoye masa mutuwar matarsa? Ba wanda ya ƙarasa cewa komai yasa ƙarasa gida. Yana yin fakin, Ahmad ya fito ya shiga cikin, yayin da mai gadi ya tsaya yana ɗauko kaya. Kuka sosai take yi, hankalinta a matuƙar tashi. Momi ta dafa kafaɗar ta ce, "Ki yi haƙuri Safina, baki da inda ya fi gaban mahaifinki. Ni ma a baya na yi tunanin barin gidan saboda abin da ya mana. Amma kuma da ya yi min bayani na fahimce shi. Sannan kuma har rashin lafiya yi duk akan wannan al'amari, ki yafe wa mahaifinki." Ɗago kai ta kalli Momi ta ce, "Momi, me yasa a lokacin da nake ta roƙon Daddy kan ya fahimce ni bai tsaya ya saurare ni ba? Ni yarinya ce da ban fi shekara 19 ba. Me yasa bai saka ni dole in auri Khalil ba? Haƙuri zaki yi Jannat, ba za ki taɓa iya canza shi daga mahaifinki ba." Haka Momi ta rarrashinta suna tafiya cikin mota. A haka suka ƙarasa gida, bata ma tsaya a falo ba, kai tsaye ɗakin ta wuce ta yi wanka ta canza kaya. A jikin miro ta tsaya tana ƙarewa kanta kallon. A zuci ta furta, "Gashi kamar ban yi yoyon fitsari ba. Cutar ta rabu da ni kamar yadda budurci na ya rabu da ni, kuma Safina ma bata tare da ni." Faɗa kan gado tana hawaye, a ranta take addu'a Allah ya ji ƙan Safina. A gigice miƙe tsaye kallon mominsa daɗin sai hawaye tuni sun ɓata fuskarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya furta. Ka zauna ka nutsu ka ji abin da zan faɗa maka. Dadi ya furta muryarsa saukon. Kallon shi Ahmad ya cikin tashin hankali ya ce, "Dadi, mene zan ci wanda baka sanar da ni a yanzu ba? Me yasa baka faɗa min Safina ta rasu ba?" Faɗawa yi kan kujera dafe kai lokacin da wasu sabbin hawaye suke an ƙara ambaliya a fuskar shi. Mun ɓoye maka ne saboda a lokacin ina tsoron kar ka dawo su kama mun kai. Gara a kama ni. Gara a kama ni, ai na aikata laifin da na cancanci hakan. Yanzu da wani ido zan kalli mahaifinta? Ga abin da na aikata wa Jannat, ga kuma mutuwar Safina da ko shakka babu baƙin cikin abin da ya faru ne. Sai lokacin Momins ta ce, "Haba Ahmad, mun ga hankalinka ya tashi akan abin da ka aikata. Duk da mun san laifi ne, amma haka muka danne muka tura ka wata ƙasar. Sannan muka nuna iyayen Safina mu ba mu san haka ba, saboda muna tsoron wani abu ya same ka. Domin a lokaci ina ganin kamar akan abin da ya sami ƴar uwarta ne ta fita hayyacinta. Amma Daddy, abin da ya faru ni ne sanadi. Kuma ban taɓa tunanin cewa abin zai kai haka ba, da ban gudu ba. Shaiɗan ne ya ruɗe ni, shi yasa har na gudu na bar garin. Amma Daddy, abin da ya faru ni ne sanadi. Kuma ban taɓa tunanin cewa abin zai kai haka ba, da ban gudu ba. Shaiɗan ne ya ruɗe ni, shi yasa har na gudu na bar garin. Amma da na san Safina matata za ta rasa ranta. Sai da na san abin zai janyo wa Jannat yoyon fitsari, da ba zan taɓa aikata abin da na aikata ba." Zai zube gwiwoyinsa a ƙasa ya dafe zuciyarsa yana jin wata ƙuna. Cikin ɓacin rai Mami ta ce, "Kaga, mu ba za ka zo ka rufe mu da faɗa ba. Kenan gatan da muka maka baka gani ba ko?" Bai ba su amsa ba, kawai ya tashi ya sat ɗin da aka sauke shi. Zulaihat na tsakar gida daga gefen famfo tana wanke-wanke. Sadi ya sallama ya shigo gidan. Da sauri ta ɗauraye hannunta ta tashi ta je gabansa tare da karɓar ledar da ke hannunsa. Sannu da zuwa mijina. Ta faɗa tana murmushi. Shi ya maida mata yayi da murmushin sannan ya ce, "Yau matata a bar alfahari na ya zaman kaɗai ce. Babu shi tun daga ka dawo. Na so a ce gidan na kusa da gidanmu ne, da na san za ki ga ganin Hanne akai akai."
Mu je ciki ka ci abinci ka huta. Shi ne abin da ta faɗa sannan ta wuce ya bi ta a baya. Bayan ya yi wanka ya sa kayan marasa nauyi. Abinci ya zauna ya ci, ita kuma lokacin ta gama aikin da take yi, da haka a nan falo suka zauna suna hira cikin jin daɗi. Danginka ba laifi suna yi da ni, sannan mahaifiyarka tana so na, amma na rasa dalilin da yasa ƙanwarka ba ta so na. Duk da cewa ina ƙoƙarin jawo ta a jiki. Wa ya faɗa miki ba ta son ki? Hanne muskila ce kawai. Ko da muskilanci akwai ƙiyayya, ina ganin ta ƙara a idon Hanne. Yau sati na 3 a gidan nan amma ba ta taɓa zuwa ba. Ki yi haƙuri, zan mata magana za ta gyara. Ko dai akwai wadda take so ka aura ne? Hanne ba ita ta zauna min da mata ba. Da haka ki bar ni da ita, zan gyara mata zama. A'a mijina, ni ba na ba faɗa ba ne so in haɗa ka da ‘'yar uwarka. Ni ma na san da haka. Da sallama ya shiga falon mahaifin nasa, Mami ta fara amsa masa nan Daddy. Zama ya kan kujera ya ɗan yi shiru ba tare da ya yi magana ba. Ina jin ka Rayyan, ka yi shiru baka ce komai ba. Ɗan sassa sajen sa yi sanne ce, Daddy, dama ina so don Allah na nemi wata alfarma ne a gurinka. Allah ya sa zan iya. Amin da dama Daddy, ina so ne don Allah ka yi min jagora ka nema min auren Jannat. Na ji labarin abin da ya same ta, na tausaya mata kuma. Bai ƙarasa ba Mami ta katse shi da faɗin, Allah ya sauwaƙe maka auren yarinyar da aka tsinka mutuncinta tun a waje. Wallahi baka isa ba. Amu iyayen naka ba mahaukata ba ne da za mu baka aurenta. Saurara don Allah. Mami ta yi shirin ta ɓaci, Daddy ya kalli Rayyan ya ce, ashe na haifi lu'ulu'u ɗa ban sani ba. Na ji daɗin furucinka. Da ce za a samu samari masu cin kai kamar ka a duniya da ta zauna lafiya. Kuma na amince da wannan aure domin Jannat yarinya ce mai haƙuri. Kuma insha Allah zan je in samu mahaifinta mu yi magana. Cikin jin daɗi ya ce, Daddy na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wai kana nufin wannan mara tarbiyyar zaka aura wa ɗan cikinka? Ranshi a ɓace ce, eh. Sannan ya kalli Rayyan ya ce, tashi ka je. Cikin jin daɗi Rayyan ya tashi ya bar falon. Mami sai faɗa take tana faɗin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Bayan an buɗe masa gida ya yi fakin ya kalli Ahmad ya ce, mu je ko? Kallon su Ahmad ya sane ya ce, Daddy, da Allah kar ka ce, ka san na gudu na bar garin nan. Idan har suka san da cewa saninka, to tabbas ƙimarka za ta zube a idanunsu. Tunda yanzu na za kuma ka amsa laifinka, mene amfanin ƙarya? Daddy ba ƙarya ba ce, kare mutuncinka ne. Ni ne da laifi kuma ba zan so laifina ya taɓa mutuncinka ba. Yana gama magana ya ɓalle murfin mota ya fita. Cikin kuka ta riƙe hannayen Momi. Momi, na tsani ganin fuskar Ahmad. Me ya kawo shi gidan nan? Momi zan je na yi masa cikin yanayi na rarrashi ta ce, Jannat ina so ki gyara ne domin gaba yadda mahaifinki ya yi sanyi ki kuma bana so ki riƙe bijire masa. Kamar yadda aka san ki da kawaici yanzu ma ki zama haka. Mahaifinki ya ce ba za a yi magana da Ahmad ba. Dole sai kina gurin, shi yasa ya ce na kira ki. Dan ya kira Khalil ma ya ce masa ya zo. Momi sai kuma ta yi shiru tana goge hawayenta. Ta ɗauki hijab ta zuga suka nufi falon Daddy. Da shiru ta sha gabansa cikin ɓacin rai ta ce, babu inda za ka je wallahi. Da mamaki ya kalle ta ya ce, Farhan, yaushe kika zama faɗaciya? Ban sani ba, wallahi yayi Khalil babu inda za ka je. Na maka katanga da ganin Jannat. Da bari na kira Daddy na ce kin hana ni kiran da yi min. Ai na san kiran ba zai wuce akan Jannat ba. Kin ga Farhan, wai kin manta Jannat cousin sister na ce? Ko da baki nake aure ba dole in ta kama na je gurin Jannat domin ko ba soyayya akwai ƴan uwantaka. Cousins ɗinmu nawa? Kaga na hana ka zuwa wajen su? Ita ma Jannat ɗin da dalili na. Dalili ai bai wuce ke soyayya ba. Farhan ina son Jannat kuma a musulunce ma ya halatta in sake ki in kuma aure ta. Zawo ido ta tana kallon sa har ya wuce, amma ta kasa ko motsa yatsanta saboda furucin sa ya matuƙar girgiza ta. Kanta na ƙasa ta ɗagowa ta kalli kowa. Mutuwar Safina ji take ta dawo mata sabuwa. Da haka babu abin da ke fita daga idanunta sai hawaye. Alhaji, ku ɗan ƙara haƙuri muna jiran zuwan ɗana Khalil. Da babu damuwa Allah ya kawo shi lafiya. Ahmad shi ma ya kasa ɗaga kai ya kalle su saboda kunya. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi saboda wani lokacin sautin shishshiƙar Jannat tana fitowa. Cikin mintuna 15 Khalil ya ƙaraso. Zama ya gaida kowa da mamaki ya nuna Ahmad. Daddy, ba dai Ahmad ba ne wannan. Shi ne. Ai a kiɗime ya je da wuyansa gami da aika masa naushi a hanci. Da sauri Alhaji Mas'ud ya je ya janye Khalil ɗin. Dama jiran dawowarsa nake. Yanzu zan kira 'yan sanda sai ƙarshen rayuwarka yayi a gidan maza. A hakan kar ka kirawo kowa. Ka jira mu ji da wacce suka zo tunda su zo har gida. Faɗa Khalil yake ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Janna a hankali ta ɗago kai ta kalle shi. Wani furuci da ya mata lokacin suna soyayya shine ke dawo mata. A kowane hali kike ba zan taɓa gudun ki ba, kuma na yi alƙawarin ba zan taɓa bari ki wulaƙanta ba. Zan tsaya miki a duk wasu al'amuranki. Wani sabon hawaye sun sauka daga cikin idanunta.
Har a lokacin idanunta kansa yana juya ta yi saurin kau da kai don ba ta masu su haɗa ido da shi. Ahmad kuma hanke suka yi goge jinin haɓo da Khalil ya yi masa. Don Allah ku yi haƙuri, minti kaɗan bari na yi magana da Khalil. Shi ne abin da Alhaji Mas'ud ya faɗa sannan ya ja hannun Khalil suka fita. Suna fitowa ya zauna bai ce komai ba, amma har lokacin ransa a ɓace. Mami da Ummu ba wanda ya yi magana. To Alhaji, muna sauraron ka, me ke tafi da ku? Har ya buɗe baki zai yi magana, Ahmad ya yi saurin katse sa. Sai ni dai durƙusa akan gwiwoyinsa ya fara magana. Dadi, Momi da Jannat, gani akan gwiwoyina a kuma gaban ku domin na yafiyar ku. Na yarda da hukuncin da za ku ɗauka a kaina, amma ni dai fata na shine ku yafe min. Dadi, na rantse maka da Allah ban san Safina ta rasu ba. Kuka ya fara, Khalil ya ja tsaki. Abin da na aikata wa Jannat kuma Safina ta kama ni ƙuru-ƙuru. Sannan jini ya ɓalle wa Jannat, wannan kunya abin da na aikata ne ya saka na gudu na bar ƙasar, kuma duka layuka na na kashe su. Ban nemi kowa ba bari a sanar min. Sai yanzu da na yi mahaifina yi faɗa sosai har ya so ya fita daga sabgata. Na yi da na sani kuma na tafi ne don in komai ya lafa in dawo, saboda ni na san lafiya na tafi na bar Safina. Ita kuma Jannat ɗin fa ba ruwanka da in ta mutu ko? Tunda ka yi abin da za ka yi. Khalil ya faɗa rai a ɓace. Jannat ta rintse ido cike da ƙunar zuciya. Ku yi haƙuri. A lokacin hankali na ya tashi, ina kunya kallon da iyayen Safina za su mun. Wallahi sharrin shaiɗan ne, amma na zo na gyara kuskure na. Ina neman afuwar ku, kuma idan kun yafe min ina roƙon ku bani damar auren Jannat. Hakan zai sa na ƙara gyara. Dalla dakata malam. Khalil ya sake katse shi. Ya kalli Dadi. Dadi, ka ji wata banzan magana fa. Ni ka bani dama yanzu a tafi sallar shi. Janna ƙanƙame Momi ta ƙara fashewa da kuka. A jiya zuciya Dadi ya sauke sannan ya ce, to da farko dai ni laifin da ka yi min bai kai wanda ka yi wa Jannat da Safina ba. Safina da ba ta rai, bari mu ji ta bakinta. Ni kuma a nawa ɓangaren idan Jannat ta yafe maka kuma ta yadda za ta aure ka, to ni ma haka. Wannan shine magana ta. Miƙewa Jannat ta bar falon tana kuka, da sauri Momi ta tashi ta bi ta. A zaune kan gado ta tarar da ita, ta jingina bayanta da fuskar gado tana kuka mara sauti. Tsayawa Momi ta tana kallon ta kafin ta sauke ajiyar zuciya. Kin san cewa kina da hawan jini amma shine ba za ki fita da damuwa a ranki ba? Bata ba ta amsa ba sai kuma ta daina kukan ba. Zama gefen gadon Momi ta sannan ta ci gaba da cewa, yanzu hukunci.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi da hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.